Ya mutanen gida?
Lafiya kalau wallahi. Alhamdulillah, mun same ku kalau.
Lafiya kalau.
Madalla, ce dai yau dai ɗin nan dai da gwara in daure yanzu ina ta alƙawari zuwa ya gagara.
Kuma wallahi ba ƙaramin daɗi na ji ba, saboda ni kaina akwai maganganun da nake so mu tsara da ke masu muhimmanci.
Ki ce na zo a sa'a. Sannan albishirin ki, kwantena kaya ta iso. Allah, kwantena ta iso, yanzu saura kawai kuɗi na nake jira.
Ta je business.
A'a.
Bari in samu miki wani abu ko?
Sai ka ce wata baƙuwa.
A'a, ba komai.
Wa alaikas salam.
Ka dawo?
Na dawo.
To bari in zo.
To, baƙuwa muka yi kenan.
Wallahi. Barka ka dai.
Na wuni da gajiya.
Na gajiya. Ya gida, ya aiki?
Lafiya alhamdulillah.
Madalla, ai weekend ne ana ta hutawa.
Wallahi Allah ko ya an zo lafiya.
Lafiya lau.
Ina cewa zan je gida in same ki sai ga ki.
Ah, kai kuma wannan sabgogi naku dai yaushe faɗar da kake ta yi gashi ka kasa zuwa.
Ai wannan zuwan ya zama dole ai. Akwai matsala ne wallahi.
Matsaloli kuma?
Saboda gaskiya wani irin zama ake yi a cikin gidan nan tsakanin ita mama da kuma matata.
To.
So ana yin abubuwan da gaskiya bai kamata ba.
Ina jin ka.
Tana takura mata.
To.
Sai ta dinga yi mata tsawa da wasu abubuwa haka waɗanda bai kamata ba tunda kin ga auro ta aka yi.
Gaskiya ne.
Kuma sai mun shiga ɗaki mun je mun kwanta mun rufe ƙofa sai ki ga ta zo ta fita buga ta ce ta fito.
Subhanallah, subhanallah. Ai bar zancen ma haka. Ai ban san da wannan magana ba, ya kamata a ce ka sanar da ni tuntuni. Amma ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, in Allah da zan ɗau mataki a kai. Ka ji ko?
To ni bara in shiga daga ciki.
To.
A zubo kin mun wata magana kuma na san za ki ga canjin fuska.
Na ma gani shiru na yi.
Wato kuskure mafi girma da na taɓa yi a rayuwata, Hajiya, shine barin wannan yarinyar Habiba shigo wata gidan nan. Mummunan kuskure da na taɓa yi a rayuwata kenan.
To.
Na yi babban sake da na bar Muhammad ya sake ya auro min wannan yarinyar. A duk duniya idan kina so ki ga ɓacin raina ko damuwa na, to ki min zancen yarinyar nan. Shi yasa ɗazu kawai da kika yi magana kika ga raina ya ɓaci gaba ɗaya wallahi.
Me yake faruwa? Ai abokin kuka ba a ɓoye masa mutuwa. Me yake faruwa?
Ba za ki gane ba. Wannan yarinyar fitinanniyar yarinya ce fiye da tunaninki. Fitsararriya ce mara mutunci. Kuma duk yadda zan yi in shawo kan yarinyar nan in maganin iskancin ta na yi. Amma abin ya ci tura. Ban san ya zan da ita ba, kin gade. Dan sharan nan, wanke wanke, bauta, amma ya taka san jaka, duk abin da taka sa ta za ta yi ce ta gama. Tunda taka shigo ta zo ta gaishe ki?
Ai na ɗauka ko bacci take yi ko kuma ba ta na shi sa ma ne cike ta.
Tana jin mu. Isa ce ban yi ba. Bare ba kuwa ta kuma ta zo ta isa a cikin gidan.
Da matsala. A'a, to ai ni ban san haka ba.
To ni yanzu kawai babban burina ya zan yi in musguna mata. Kin ga dai ɗan takura nan na cikin gida, wallahi ba wanda ba na sata. Amma da ke yarinya ne kika san mai jikin kirkin gice ko a jikinta kaman jaka yi take amma bata damu ba.
To ai ni tawa surukar da ta nemi ta kawo min wannan kankanin iskancin na ce ke faɗa da aljani babu daɗi. Tuni ta shiga taitayinta, yanzu ko tari na yi ta san me nake nufi. Wa sai ki ji gida ma zance yanzu ina sauri, kin ga an mun waya.
To, abubuwan da na tsaya ne nazari na ga ya kamata in zo in sanar da kai, ka buɗe kunnen ka kaji. Ni matsayin ubanka nake, kuma ita waccan mahaifiyar taka duk yadda kake mata ka yi daidai tun da uwarka ce. To, amma rayuwa kana duba me zai je ya dawo, sakamakon me zai baka. Idan ka dakata mahaifiyarka akan dukiyarka, ko in ce akan dukiyar da kuke tare da ita, to za a zo wata ran a yi ɓatan bakatantan, a haihuwar guzuma, ɗa kwance uwa kwance.
Haka ne?
Haka ne.
To, kin ga ya isa. Saboda ka gaji da aikin da kake yi? Girkin da kake min ka gaji da shi? To barkaci. Tunda Allah ya sa ka gaji kuma har ka ɗauko wannan maganar. To ni ma ka tsaya ka ji abin da zan gaya maka, ka buɗe kunnenka da kyau. Za ka auri ƙawata.
Ko ka saki matarka ko kar ka sake ta ba matsala ta bace. Amma ga Umar. Ita saboda ba ta maka laifi shi yasa baka son ka rabu da ita, ni kuma ina maka laifi shi yasa baka son ka bi umarni na. Haka ne?
A'a, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Kuma duk abin da kike so haka za a yi in Allah ya so. Ki yi haƙuri.
Kwana na ne kake yin wannan. Idan kwanan waccan figigiyar yarinya ce ai baka haka. Isha in farko ka shiga cikin ɗaki. Amma ni ban san me kake nufi ba, zan samu hajiya. Ni ban gane wannan al'amarin ba, gwaran samu hajiya mu tattauna gaskiya. In dai ba za ka tashi ka je ka kwanta ba, wallahi sai na gaya wa hajiya. Zan je in gaya wa hajiya. Ni ban gane irin wannan auren ba. Ni ina ɗaki kai kana falo. A matsayin sirkaki. Kai. Wallahi abin yana ba da dariya.
Ai baki sani ba. Wato duk duniya ba abin da yafi komai faranta min rai irin auren nan. Ne matuƙar farin ciki da bikin nan. Saboda idan ba da haka ba hankali na ba zai taɓa kwanciya ba. Kin ga yarinyar nan? Kwata-kwata ban san me yasa ba na tsane ta. Kwata-kwata wallahi. Kin ga mu ci abinci tukuna dai.
Ki kwantar da hankalinki, ki daina matin wani abu yana bata miki rai, gani ga ki a gidan nan. Sai abin da kike so za a yi. Kuma me kike so a dafa miki?
Kin gani ba sai kin girka komai ba. In ganki ma kin yi wanka kin yi kwalliya ka tsaf. Hankali na kwanta.
Ki ci mana. Za ki ji daɗin aiki ko? Sanni a aikin. Ba abin da zan taya ki? To shi ke nan.
Kai. Kana da hankali kuwa?
Ba komai, ba damuwa Hajjaji, kar ki damu. Zan ba shi a ɗaki zai ci.
Bari in shiga daga ciki.
Kaga. Yi zamanka. Idan kun gama, idan akwai wata matsala za mu tattauna.
Insha Allah ba komai ma Hajjaji. Sai ka bari ran girkinta sai ta baka ka ci, haka shari'a ta ce. Sake maka wata. Ga abinka. Ai.
Bari in yi wanka in fito. Ina zuwa. Abba, na san za ka iya mamakin kiranka. Akwai abubuwa da yawa wanda suke min yawa kuma suna damuna. Kuma na tsaya na auna wala gida wala waje ba wanda ya kamata a ce na samu na gaya masa damuwa ta in ba kai ba. Ko saboda na san cewar dole ba za ka rasa abin cewa ba. Wato abubuwa suna damuna da yawa Abba. Nakan rasa menene yake damun ko menene yake shiga tsakanin Hajiya ita da matata. Wato kullum ƙyamatar tasu ƙara yawa take yi, abin kuma zurfi yake ƙara yi. Kuma ina iya daidai gwargwado in gano cewar menene musabbabin abubuwan da suke faruwa a tsakaninsu. Domin me kowa ka ba shi haƙƙin shi. To Abba, ni a tunanin da na tsaya na yi na ga cewar babu wasu abubuwa wanda yake faruwa. Kuma duk sanda na tambaya ba hujja. Na rasa wani irin abu take mata wanda take ƙyamatar ta. Wanda a yanzu haka maganar nan da nake gaya maka Abba, ta kai ta kawo yau Hajiya wacce nake zuwa in gaya mata abubuwan da suke damuna ko ni ko matata. Abba, yau ta kasance Hajiya ta aura min ita. To, nakan rasa.
Ni a ganina wannan abin duk mai sauƙi ne, ba wani abin tashin hankali ba ne ba. Ka san duk lamarin da aka ce iyaye sun shiga, to sai fa addu'a. Yanzu kawai ba wani tashin hankali ba ne ba, kawai da kai da matarka za ku haɗa kanku, ku mai da ita shashasha, ku raina mata hankali, ku ɗan yi mata ɗan labari da kawai za ku rikirkita mata tunani, ku rabu da ita. Ka gane? Shi ne kawai, ba wani tashin hankali ba ne ba.
Da can lokacin da nake so in yi magana mai muhimmanci da kai baka bani lokacin ka ba. Sai yanzu da naka buƙatar ta kawo ka kake son kai magana mai muhimmanci da ni, ba lokaci.
Bilkisu, wannan magana fa mai muhimmanci ce, dan Allah ki tsaya mu yi maganar nan fa.
Allah ya sa muhimmancin ta mai amfani ce daga ni har kai, duk ni yanzu gaskiya ban da lokaci.
Bilkisu.
Ni ba gaskiya zaman matan nan a gidan nan ya ishe ni.
To, ni duk ba jinki nake yi ba, ni bari fa in gaya miki, duk damunki da wannan mata take wallahi ba ki kai ni ba. Ni fa bari in gaya miki, a duniya babu abin da nake baƙin ciki irin in fito in kalli matan nan. Sabida gaba ɗaya sai in rasa menene ke damuna, babu abin da yake min daɗi. To, gaba ɗaya bayan da zan yi. Ke ɗan irin surkullen nan naku na mata, ke gabaki ɗaya ni na ga kawai kin zuba min ido, me zan yi ni a kai? Ya kamata ki tsaya ki yi tunani.
Yawwa, na samu idea. Ka san me za mu mata? Mu mata ɗan ƙaramin labari. Amma fa ka san dole yana buƙata mu janyo ta a jiki na ɗan wani lokaci mu nuna mata soyayya. Ka gane? Kawai mu zo mu zauna da ita. Bari dai in kira ta. Tsaya.
To, wato a gaskiya da na gan ku haka, sai na ji duk duniya da mata za su kasance haka, su dinga koyi da ku yanda kuka haɗa kanku. Wato da ba a dinga tashin hankali ba.
To ai haka ya kamata. Ai dama ai kishiya yar uwa ce, in dai ba dan sha'anin da wasu suke ɗauka wani abu daban ba.
Gaskiya ne. Dama ai shi komai riƙewa ne. Mutum dai ya san babba ya san babba ne shi. Haka yaro shi ma ya san yaro ne shi. Sai a zauna lafiya. Ko ba haka ba? Na ji daɗi sosai wallahi. Yawwa, dama ina son mu ɗan tattauna wasu 'yan abubuwa tunda duk ga mu Allah ya haɗa mu. Akwai wani ɗan abu da nake son mu ɗan tattauna a kansa. Wai Hajiya, lokacin da kuka rabu da mijinki, mijinki da ya miki saki uku. Wai menene dalilin da yasa ya sake ki saki uku nan?
Allah Muhammadu, ka bar wannan magana. Ni kwata-kwata ma bana son a tayar min da zancen nan. Abin da ya wuce ya riga ya wuce. Yanzu na shigo sabuwar rayuwa, hankali na a kwance. Bar wancan batun.
To shikenan tunda haka ne, amma kar ki manta ba. Kamar ni ne in ce ni Muhammadu Rabi'u na sake ki saki uku.
Wallahi Allah Hajiya kin saku. Wallahi Allah ta.
Ke da Allah dakata. Daga wasa sai ki tada wata magana wani ta saku ta saku.
Wallahi Allah ta saku.
Ke yaya har da wanda waki wasa fa muke yi fa.
Hajiya, ana wasa da saki ne?
Ke me kike nufi?
Ya fa faɗa ya ce shi Muhammad ya saki. Ai Hajiya kawai kin saku.
To wai sakin nan, ke saurara, sakin nan a hannunki yake ne? Ki tsaya ba ya muna hira muna wasa zaki ɗauko wani kina nema ki rikita mana lissafi.
Hajiya ba
Ya ce misali da wasa kamar ni. Ai ba ci ca ya sake ni ba. To kin gani ai ba ca ya sake ba.
Wallahi ba wasa da saki, wallahi Allah Hajiya kin saku. Umma! Wallahi kin Umma! Umma! Wallahi Allah Hajiya, wallahi kin
Ke ba kira, ke ba kira, ki shiga hankalinki. Kaji muguwa gunguma, me kike nufi? Kawai daga hira kina nufin yanzu wai ce an sake ni?
Wallahi Allah ka sake ta, Allah ka
Ai idan ba kin yi ƙarya ba. Za ku ba. Ni aka saka?
Wallahi Allah Hajiya ya sake ki.
La ilaha illallah, yau da ciki na za ta kulla min sharrin da ya fi ƙarfi na ta kore ni a gari.
Hajiya!
Hajiyar ta zo.
Hajiya!
Hajiyar ta zo.
Hajiya, bari kira wuta.
Kai? Muhammadu.
Wannan wani irin zance kike yi?
Hajiya ki zo wallahi.
Wannan wani irin magana ne haka? Wannan wani irin zance nake ji?
Ke kin ga yarinya ma kira wai kawai daga muna wasa da ni da mijina kuma wai sai ta kira min zancen saki? Me ya kawo magana saki? Wasa fa muke yi.
Hajiya wallahi ba wasa ba ne ba, cewa yayi shi Muhammad ya sake.
Kin ga ya isa. Kai ga yamin me ya faru? Ya aka yi?
A dama muna zaune ne muna ɗan nishaɗi
Yawwa, muna wasa, muna hirar mu mai daɗi.
Shine sai nake gaya mata cewa misali kamar ni yanzu in ce mata ni Muhammadu Rabi na sake ta Hajiya Amina saki uku.
To kin ji fa yanda aka yi fa, wasa ake yi fa.
Wallahi Hajiya ba a misali, wallahi ta saku.
Hajiya, idan ba zan fasa wa yarinyar nan baki ɗaya take ne ba ta kulla min sharri ina zaman lafiya da mijina.
Yanzu kai saboda tsabar wauta sai ka kalle ta ka ambaci sunanka ka ce ka sake ta saki uku? A garin mahaukata